Gare shi daga zunuban da muke aikatawa. Muna roƙon Allah tsari daga sharrin da kawo da suke aikatawa na bayyana da na ɓoye. Babu shakka, wanda Allah ya ƙaddarce shi da shiryarsuwa, ya gane hanya ta sunan manzo sallallahu alaihi wasallama ita ce hanya ƙwarai, to ba za ka samu wanda zai karkatar da shi ya batar da shi. Wanda kuma a cikin ikonsa da amincewa shi ya kaddarce shi da bacewa, ba za ka samu wanda zai shirya da shi ba, domin shi Allah shi yake shirya da wanda yake so. Ya ku bayin Allah, a taƙaice wannan hutuba tana karantar da ɗan tsokaci akan abin da ya shafi layya, abin da ya shafi layya da kuma abin da ya kama da ita. Bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku girmama ibadodin Allah. Ittaqullaha ibadallah. Bayin Allah, ku ji tsoron Allah a dukkan al'amuranku, ku girmama ibadodi na Allah, ku yi riko da su, ku tsarkake su. Babu shakka, wanda duk ya girmama ibadodi na Allah, girmama ibadodi na Allah da riko da su da aiki da su da tsarkake su, yana daga cikin abin da ke sa zuciya ta ji tsoron Allah, kuma yana daga cikin abin da ke sa zuciya ta tsarkaka daga shirka da munafuci. Riko da ibadodin Allah waɗanda ya kallafa ma bawansa, bauta kowace irin nau'i ta ibada, idan ɗan adam ya riƙe ta aiki da ita kuma tare da karanta suwa manzo sallallahu alaihi wasallama, to za ka ga zuciya ta tsarkaka, ta kasance mai imani. Ya ku musulmi, ya bawan Allah, yi aiki a cikin duniyan nan, ka neme ta kaman za ka dawama a cikinta. Ka nemi duniya kaman za ka dawama. Amma idan ka je wajen neman lahira, aiki da neman lahira ko neman lahira don tsira zuwa ga Allah, to ka yi aiki kamar ba za ka dawama a cikinta ba. Ka yi aiki kamar yanzu yanzu za ka yi bankwana da duniyan nan. A ga neman duniya ba shine kawai ya kamata mu sa gaba ba. Wato mu san duk abin da muke yi, lahira mu ita ce gabanmu. Aiki da neman lahira ita ce gabanmu, saboda tashin hankali wanda yake alƙiyama da firgita wanda suke a alƙiyama. Idan muka rungume duniya muka manta da lahira, to sai wanda Allah ya ga damar yi da mu. Allah ta'ala shi gafarta mana. Bana ya kai bawan Allah, abu na farko, kasancewa lalle mutuwa za ta zo maka. Na daga cikin abin da aka kwaɗaita da kai aiki da neman lahira, ka san mutuwa tana nan gabanka kuma za ta zo maka, domin kai ita ke nemanka, ba kai ka nemanta ba. Don in kai ka nemanta, to ba za ka je wurin da za a kashe ka ba. Amma a cikin ƙaddarawa Allah, duk inda ta same ka, ka shirya, baka shirya ba, ba ruwanta, za ta zo. Saboda me? Inna ajalallahi idza ja'a la yu'akhkhar, law kuntum ta'lamun. Bayan mutuwa, bawan Allah, ka sani lokacin da kana cikin ƙoshin lafiya da ƙarfi na jiki, to ka san akwai rashin lafiya zai yi ma bagatatan. Rashin lafiya zai zo ma bagatatan, kai tsaye Allah zai tura mashi. To ka san akwai wannan gaba gare ka na rashin lafiya. Sannan ka san akwai shagulgula na duniya waɗanda za su zo ma baka san da su ba. Sannan akwai fitintinu, tashe-tashen hankula na zamani waɗanda za su zo ma bagatatan. To bawan Allah, a ƙarƙashin wannan ya zan wajibi gare ka, ya zan wajibi gare mu, ya zan wajibi gare ni mai gaugawa a wurin ayyukan alkhairi, mai gaugawa a wajen ayyuka na alkhairi. Don me? Ko da za mu samu tsira gaban Allah ranar alkiyama. Ku saurara, ya kai bawan Allah mai kwaɗayi game da ibadar da Allah ba da umarni a ita ce layya. Ya kai mai kwaɗayi game da yin layya, yana da kyau ka yi niyya, ka sa niyyar za ka yi, ka roƙi Allah shi yassara maka. Idan ka yi niyyar layya a cikin wannan wata, ka ƙudurta za ka yi, ko kana da ka sayi ka aji, ko kana da ƙudurin za ka sayi ka yanka, To daga wannan wata aka ce ya fita, to akwai wani aiki wanda ba a buƙatar aikin nan ka gudanar da shi. Umarni daga manzon sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, ka kame daga yanke ƙwamba, ka kame daga aski, ka kame daga yanke gashin hamuta. Tun daga cikin wannan wata za ka yi aiki da wannan. Da an kima 1 ga watan Zulhijja, to ba a buƙatar ka aikata wa'annan ayyuka. Suna daga cikin abin da ake buƙata ka kiyaye, ka tsare idan kana da ƙudurin yin layya. Ka sayi ka aje, ko kana da niyya, ko kana ka sa tsammanin za a sayi a baka. Amma in baka da layya baka yi, kuma baka sa tsammanin za ka samu ba, to ba laifi ba ne gare ka don kan yaki a cikin watan Zulhijja. Amma dai idan ka sayi ka aje, ko kana da niyyar za ka sayi ka aje, to zarar aka ce 1 ga watan Zulhijja, to wa'annan ayyuka ana buƙatar ka aje su, kar ka aikata su, na aski ko gashin ko yanke kwamba ko yanke gashin mara ko yanke gashin hamata. Duk abin da zai fita daga jikinka ne, to ba a buƙatar ka aikata shi. Ya ku bayan Allah, akwai buƙatar yin azumi a cikin wa'annan kwanuka na kwanuka 10 na watan Zulhijja. Shi ne Allah ya ce layalin ashir, kwanuka 10 ana buƙatar mutum ya tukuru, ya jajirce a wajen azumi gwargwadon iko, da azkaru, da yawan karatun Ƙur'ani, da kiyaye ibadodi gwargwadon haƙƙi a cikin wa'annan watanni. In kuma lalurori sun ɗauke ma hankali saboda shagulgula game da wannan, to ka yi kwaɗayi a wajen azumin Arfa, azumin ranar Arfa, kai da kake a nan ga, saboda akwai wata irin falala mai ɗimbin yawa, falala mai daraja a cikin wannan azumin na ranar Arfa. Wannan azumin, kamar da ya tabbata, ana karkare zunubai na shekara 2, shekarar ta wuce da shekarar za ka fuskanta, saboda falala da daraja a cikin wannan wata, a cikin wannan kwanuka, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Muslim. Manzo Allah ce fahris ala siyam hadhal yawm, ya kai bawan Allah, kai kuɗayi akan azumin wannan yini, kai kuɗayi akan nacewa, akan dogewa wajen azkaru, wajen ambaton Allah, wajen addu'a, wajen zikiri, wajen karatun Qur'ani, kai iyakan naka gwargwadon iko na wannan yini. Saboda me? Wannan yinin la ya takarar sanatin, ba zai kwankoma ba a cikin kwanukan shekara ko watannin shekara. Da zaran wannan yini ya riga ya wuce, kuma sai wata shekara. Yini ɗaya ne a cikin shekara. Saboda darajar shi da alfarmashi da matsayin shi, Allah subhanahu wataala ce a wannan yinin: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A wannan yini na Arfa aka saukar da wannan aya ce al-yawma, yau, akmaltu lakum dinakum. Allah ce na rige na cika muku addinin, babu wani addini, ma'ana babu wata aya ko wani abu wanda zai zo da umarni a aikata ko ka a yi a cikin Ƙur'ani, babu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhashawhum wa khashawun. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ba wani addini tun ran da an ka sauka da wannan aya, babu umarni na a aikata ko a bari daga Allah subhanahu wataala zuwa ga manzon Allah. Wanda ya ce ga abin da za a yi, to ya kirkiro ne ya jingina ya ce a aikata. Saboda kuma kiyaye game da wannan azumi. Kuma a wannan azumin, wannan ginin, Allah yake iya ta adadin bayan da yake so wannan azumi. Saboda haka mu kiyaye da shi, mu yi ƙoƙari idan Allah ya rama ya kai mu wannan lokaci mu aikata shi. Ya ku bayan Allah, ya kai dan uwa musulmi mai hankali, amal udhiyya, ka sani daidai layya wadda ake yankawa a 10 ga watan Zulhijja tana da wata irin lada mai girma, kuma tana daga cikin sunan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma sunan manzo sallallahu alaihi wasallama. Kuma babu shakka an sharɗanta wannan layya A cikin Alƙur'ani, an sharɗanta ta a cikin hadisi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ba'da bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mun baka kyauta mai yawa, mun baka alkhairai mai yawa. Saboda sanadin wani alkhairi da Allah ya zuba maka, sai Allah ya ce fa salli li rabbika, kai sallah domin ubangijinka. Ka nace da sallah, ka kwadaitar da al'ummaka da yin sallah, wani har kuma ka yi yanka a wannan yini, ka yanka dabbar da Allah ya sassare maka. Kaga wa'annan abubuwa guda biyu, sallah da yanka, da Allah ya bayyana manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan sura mai daraja, kaga akwai muhimmanci ƙwarai da gaske a cikin wannan al'amari. Alkautsar shine tafkin da Allah ya ba manzo sallallahu alaihi wasallam, ce duk al'umma wanda ya bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi aiki da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da shi, Allah ya ƙarshe shi da shan wa'annan ruwan, ba zai sake yin kishirwa ba har abada. Tafkin da ya yi madara haske, ya yi zuma daɗi, ya yi dukkan abin da kake tunani a daɗi, wannan ruwan wanda Allah ya bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ce inna shani aka, haƙiƙa mai aibanta ka, mai walaƙantar da kai, ya kai manzo Allah, huwal abtar, shine tsinanne, shine mai yankakkiyar albarka. In ba mai aibanta manzo sallallahu alaihi wasallama sai tsinanne marashin albarka. Allah madaukakin sarki ya ce wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Allah ce raƙumma da shanu mun sanya su gare ku, inji Allah subhanahu wata'ala, mun sanya su zamo daga cikin ibadodi na Allah subhanahu wata'ala. Lakum fiha khair, akwai alkhairi gare ku a cikin wa'annan dabbobin. Lakum fiha khairun, akwai alkhairi mai ɗimbin yawa a cikin wannan. Allah subhanahu wata'ala ce fadhkuru smallahi alaiha suwaf. Raƙuminka za ka yanka, ka ambaci sunan Allah a lokacin da za ka yanka wannan raƙumi yana tsaye. Kafin ka soke shi, ka ambaci sunan Allah yana tsaye. Kuma in za ka soke shi, ka soke shi ta ƙafa ta dama, in ƙafa hagu, ɓangaren ƙafa hagu za ka yanka, za ka soke raƙumin. Allah ce idan ya faɗi, wa idza wajabat junubuha, idan sasannin wannan raƙumi suka faɗi, fakulu minha, idan kuka yanka ku ci daga cikin wannan nama. Bayan kun ci, wa at'imul qani, ku ciyar da waɗanda ba su roƙe ku ba, masu kamun kai, waɗanda su ba su iya roƙo amma suna da buƙata, to ku ciyar da su. Wal mu'tar, amma mai roƙon idan ya roƙa ka bashi, kamar da Allah subhanahu wataala ce. Allah ce kazalika, kamar haka ne, sakharna halakum, mun ka hore muku wannan dabbobi, mun ka yassara musu ku a cikin amincewa mu, inji Allah. To in ba horewa Allah ba da amincewa ta kai, ina ka iya kusantar raƙumi haka ya ta'ammuli da shi? Wannan sai horiya daga Allah subhanahu wataala. Allah ya yi wannan ne la'allakum tashkurun, cewa lalle don ku gode ma ni'ima te da ya yi muku. A cikin wannan kuma abin da ya shafi layya, Allah subhanahu wataala ya ce lan yanala Allah luhumuha, Allah bai da buƙatar da namanin da kun ka yanka, wala dima'uha, ko jinin da ya zuba a cikinta, walakin sai dai yanaluhu taqwa minkum, yana buƙatar jin tsoron Allah a lokacin da kai yanke wannan dabbar. Yake kayi ta ne don neman yarda Allah da kuma umarni daga Allah subhanahu wataala. Kayi wannan layyadin don neman umarnin Allah, saboda kuma Allah ya ce kayi, kuma don neman samun sakamako zuwa ga Allah subhanahu wataala. To a taƙaice nan Allah yana buƙatar da jin tsoron Allah a cikin layyarku, bai buƙatar namanku, bai buƙatar jininku, komai bai buƙata, sai dai yana dibin zuciyarka don wakan yi, don shi kai, don neman yarda ta da kuma umarni manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kai ne don ka ci nama, ko kai ne don ka wadatar da 'ya'yanka, ko kai ne don a ce ba kai ba. To a taƙaice bayan Allah, Allah yana buƙatar da jin tsoron Allah a cikin wannan layya. Kazalika, kamar haka Allah ya ce sakharaha lakum, Allah ya hore wa'annan dabbobi na ni'ima gare ku, litukabbirullaha, domin ku gode ma Allah, ku girmama Allah, ala ma hadakum, akan ya shirya da ku, ya ba ku ni'ima ta addini, ya ba ku ni'ima ta musulunci, ya ba ku ni'ima Ta kuma imani. Wa bashirul muhsinin, Allah ya ce kai bushara ga masu kyautatawa cewa suna da rabo mai girma ranar alkiyama. Ya ku bayin Allah, ku ƙarfafa, ku girmama game da layyaku da kuma har da yadda za ku yi waɗanda suke a garin Makka. Yana daga cikin abubuwan da ake buƙatar mutum ya kiyaye akan abin da ya shafi dabbobi na layya. Wa yujzi'u min al-ibli ma lahu 5 sinina. Raƙumin da ake buƙata, ya kai bawan Allah, ka yanka in dai za ka yi layya da nuhin layya, raƙumin da ya cika shekara 5 shi ake buƙata ka yanka. Wanda ya cika shekara 5 shi ake buƙata ka yanka. Wa min al-baqari, ita kuma abin da ya shafi nage, nau'i na shanu, abin da ya cika shekara 2 shi ake buƙata kai amfani shi ka yanka. Wa min al-ma'azi, abin da ya shafi akuya, shi kuma ana buƙata ya zama ta cika shekara 1 cif. Wa min ad-da'an, abin da ya shafi tumakai, shi kuma lahu min sana, abin da ya cika shekara guda ko abin da ya kasa daga wata 6 abin da ya kamata ya sama. Bayan wannan ya ce wa hadaru min al-uyubi, ku kiyaye kuma dabbobin da za ku yanka, ana son lahiyayyi wa'inda ba su da wani tangarɗa. Ana son lahiyayyi cikin dabbobin, ba wadda ƙahonta ya kare ba, ba gurmunya ba, wadda kuma gurmunta ta ta riga ta bayyana. Idan dabba ƙahonta ya kare, wasu malamai suka ce yana jini, to ba za ta yi layya ba. Idan kuma dabba tana gurmunya, kuma da za ka sake ta gurmuntarta ta riga ta bayyana, ita ma tana cikin nau'in da dabba ba a yadda ka yi layya da ita ba. Ko kuma dabbar da take ijiya ɗaya kuma kafta ijiyar ta riga ta bayyana, ita ma tana daga cikin nau'in da dabbobi aka ce ba a buƙata a yi amfani da su. Bayan Allah, saboda haka sai mu kiyaye, ana buƙatar dabba lahiyayya mai mai, ba mara mai ba. Ba a son wadda take gata nan dai, wadda ba ta da mai ko misƙalar zarratin. Ana buƙatar dai dabba mai mai, mai ma'ana, mai kuma sha'awa, wadda za a yi layya da ita, kuma za a yi ne don neman yarda Allah. Ya ku bayin Allah, ku gode ma Allah game da ni'imar da Allah ya yi muku, cewa ya wadatar da ku kuma ya hore muku abin da za ku yanka domin ku yi amfani da shi a wajen girmama Allah, a wajen bauta ma Allah da shi. Idan kuka yi wannan, ku ci dabbar da Allah ya saya muku, ya hore muku. Amma duk da haka abin da ake buƙata dai har yanzu, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah a dukkan aikin za ku yi na ibadodinku. Ƙara nanata ta, falan yanalallaha luhumuha, Allah dai bai buƙata da naman ku na layya, wala dima'uha, ko jininta, walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah yana buƙatar jin tsoron Allah a cikin zukatanku, cewa duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah da za ka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ce, kul, ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna salati, haƙiƙar sallar da nake yi, wa nusuki, da yankana da nake yi na layya ko na suna ko kuma yanka na ibada, ba da wata manufa ba, ba ka je wurin buƙata ga wani malami ba ya ce ka siyo dabba a yanka don wannan buƙata taka, wannan dabba haramun na a ci ta. Duk malamin da ya yanka dabba da wata manufa ta duniya don biyan buƙata zuwa ga wani, wannan dabba ba a yanka ta don Allah ba, sannan kuma haramun na a ci wannan naman. Saboda mi? An yanka don wata manufa ta duniya. To duk abin za a yi dai, za a yanka don Allah. Shine manzo Allah subhanahu wataala ce ya gaya musu, inna salati, haƙiƙa sallata, wa nusuki, da yankan da nake yi ko yanke yanke ko kuma ibadodin da nake yi, wa mahayaya, da rayuwata ni karan kaina gaba ɗaya, wa mamati, da mutuwata. Cewa lalle rayuwata tana ga Allah, ba wanda ya sai ɗebe ta sai ran da Allah ya kaddara ta fita. Wa mamati, da mutuwata, na san ba mai kashe ni sai Allah subhanahu wataala, wanda rayuwata a hannun shi take. Ran da ya kwana na suka kare, ran nan zai ɗebe raina. To ba wanda zai kashe ni, kuma ba wanda ya kashe ni sai da umarnin Allah subhanahu wataala. Duka wa'annan sun tabbata lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangijin halittu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma amila ibnu adam yawman nahar, dan adam bai yi wani aiki ranar layya ba, ranar da aka yanka, amalan, aiki, ahabba ila Allah azza wa jal, wanda Allah ya fi soyuwa a cikin sun shi Allah mai girma ɗaukaka, min iraqatid dami, na zubar da jinin dabbar da za ka yankawa. Saboda mi?
Wannan dabbar da kai yanka za ta zo ranar alkiyama da ƙahoninta lahiyayyi, da gashinta, da ƙafafuwanta, da akahenta ranar alkiyama. Sannan dabbar da za ka yanka ko kai yanka, wa inna daman, haƙiƙa jinin, la yaqa'u min Allah, kafin ya sauka ga ƙasa sai ya halarta gaban Ubangiji. Dabbar da kai yanka, kafin jini ya zuba ga ƙasa sai ya zo wurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah mai girma ɗaukaka, qabla an yaqa alal ardi, kafin wannan jini wato ya faɗi a ƙasa. Bayan Allah dai a takaici wannan ana karanta da mu a tsokaci akan abin da ya shafi ibada ta layya. Kar ka yi ibada don a ce ba ka yi ba, ko kar ka yi layya don ka ce don wadatar da iyalin ko kada ‘ya'yanka su zo wani gida. Duk abin da za ka yi, komai karanci ne, inda ya kai adadin shekaru ko tun aka buƙata shi, to kai don Allah, kuma kai don neman yarda Allah, saboda Allah na ba da umarni. Ka dibi yawan gashin dabbar da kai yanka, adadin ladan da a baka, da kuma irin ƙarin da Allah ya ce zai yi maka sama ga wannan. Bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu tsarkake ibadodin mu zuwa ga Allah subhanahu wataala, domin Allah shi ba mu umarni mu tsarkake ibadodin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zunubanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, idan Allah ya raya mu ya nuna mana rana, Allah ya ba mu ikon yi. Muna roƙon Allah, waɗanda ba su da halin yi suna son su yi, Allah shi yassara musu, Allah shi musu buɗi, shi mana buɗi gaba ɗaya na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan tashin hankali da firgita da muke ciki, Allah ka kawo mana ƙarshen shi, Allah ka kawo mana ƙarshen shi. Masu yi, Allah ka san halin su, ka san zukatun su, a cikin ilimin ka na gaibi ka san zukatun su. In akwai masu shirya daga cikin su, Allah ka shirye da su, in babu kuma Allah ka yi mana maganin su. Wannan tashi tashin hankula, ya Allah ka yi mana magani ne, Allah ka nuna mana ƙarshe ne. Ma taimaka musu gida daji har yanzu da in suna shirya, Allah ka shirya su, in ba shirya Allah ka bayyana su, ka tona musu asiri, kuma Allah ka tarwatsa su da inda suke. Allah muna roƙo kulle-kullen da suke na makirci da sheri, Allah ka watsa da shi, Allah ka mai da wannan kulle-kulle da makirci zuwa tsakaninsu, Allah ka hirgita su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka ɗaiɗaita su, Allah ka mai da sharri a kawunansu. Duk abin da su kulle-kulle dare da rana, Allah ka mai da wannan sharri a kawunansu. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah, waɗanda ka kaɗa rayukansu ko sanadin rashin lafiya ko sanadin wannan, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu. Allah ka yi mana jagoranci a dukkan al'amuranmu. Allah ka yi mana sauƙi waɗannan al'amura na tsadar rayuwa da muke ciki. Kasuwanci na alkhairi Allah ka buɗe, sama da ƙasa Allah ka buɗe. ‘Yan kasuwa ma taimaka ma addinin Allah, ma taimaka ma bayan Allah na ɓoye da na sarari, Allah ka taimaka musu, Allah ka yi musu buɗi. Bayan da suke son su aikata ba su da hali, Allah ka yassara musu, ka yi musu buɗi na alkhairi. Shugabanninmu na addinin musulunci da na mulki gaba ɗaya, Allah ka shige musu gaba. Duk shugaba na mulki ko na addini mai son ganin wanga abu ya kai ƙarshe, Allah ka ƙarfafa mishi, Allah ka yi mai jagoranci. Wanda yake son wanga kuma akin bai son ya ƙare, in mai kujera na Allah ka karya kujerarsa, in mai naɗi ne Allah ka karɓa naɗi ne. Duk mai manufa ta alkhairi Allah ka cika mishi, mai manufa ta sharri Allah ka warware shi, ka mai da wannan sharri zuwa gare shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله سبحانه وتعالى.